Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa masu albarka, al'ummar jihar Kano masu bibiyan mu, ina son magantu in ce wani abu dangane da dambarwar da take kai komo a halin yanzu tsakanin wani ɓangare na mai girma gwamna da kuma ubangidansa Oga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa yana faɗin ra'ayinsa. To ‘yan uwa, ni zan faɗi abin da na fahimta. Zan manta da ra'ayina da siyasata, tunda kowa ya sani yanzu ba wata jam'iyya da ita nake goyon baya. Nakan yabawa inda aka yi daidai ne, gyara a gurin da nake ganin an yi kuskure. Ba wata jam'iyya da za ta ce ni yanzu ɗan cikinta ne. Shi yasa duk abin da zan faɗi ina ƙoƙarin in ji tsoron Allah in faɗi abin da shi na fahimta, ko da kuskure ne Allah zai yafe mu. To akan wannan ƙadiyyan ma zan faɗi abin da na fahimta ne. In na yi kuskure wataƙila bai bayyana gare ni ba, Allah zai min afuwa. Zan yi magana ne akan ɓangare guda biyu. Na farko ɓangaren shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, na biyu kuma a ƙarshe zan rufe da shi magana akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wataƙila a tsakiya in yi magana akan mabiya. Mai girma gwamna, ina ba da shawara a buɗe da cewa mai girma gwamna, Allahn da ya baka mulki a lokacin da baka koda matsayin sanata, baka da gwamna a jihar Kano, baka da shugaban ƙasa a jam'iyyarka a sama, amma ya baka gwamna. Mai girma gwamna, wannan Allahn yana nan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Baya gingidi, baya bauchi. Abin da yake sammai da ƙasai ma duka a ƙarƙashin ikon da suke, ba Abuja ba. Wannan Allahn da ya baka mulki lokacin da kake cikin rauni na talauci domin ba kai kuɗin yanzu ba, kake da rauni na rashin ɗaurin gindi domin a lokacin baka da ubangida a Abuja, ya baka mulki a lokacin da baka da gwamna a Kano, asali ma Ganduje ne cikakken abokin hamayyarka, amma ya baka gwamna. Wannan Allah yana nan. Ya girma gwamna, ba daga Abuja ake ba da mulki ba, ba daga Abuja ake ba da gwamnati ba, ba komawa wajen shugaban ƙasa ba ne yake tabbatar da cewa mutum zai samu mulki. Ya girma gwamna, ko da za ka rasa kujerarka, ka tsaye da mutuncinka da ƙimarka, zama baka da wata lamba mara kyau a siyasa wacce a yanzu baka da ita, ina ganin ya fi darcewar muhimmanci da duk abin da ake samu a duniya Allah ya baka, ya yi ma sutura, ya yi ma mutunci. Wannan bawan Allah Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan aka ce ka yi baran-baran da shi a siyasa, ka koma cikin masu yaƙarsa, ka shiga an yaƙe shi tare da kai, masoyanka sun zama suna zaginsa, yanda za a yi a burge ka shine a gaya ma bakan magana. Ina faɗin abin da zai faru ne nan gaba in kun raba gari. Mai son ya sami shiga a gurinka shine ya ƙoƙarin kai shi ƙasa. Mai girma gwamna, wannan ba shi da bambanci da wanda ya haife ka a rayuwa, kuma idan kai ƙarfi ka kai shi ƙasa. In an koma a siyasance, wannan sakamakon za a fita da shi. Wannan bawan Allah shine ya haife ka bisaraha miraran, shine ya haife ka zuwa ga wannan matsayin da kake kai. Kowa ya san Allah ne yake halittar ɗa, amma iyayensa ne suka haife shi. Da haka ba ma musun cewa Allah ne ya baka gwamna, amma wannan mutumin shine ya ɗora ka. Ya girma gwamna, mun gani a shekara ɗaya, biyu ko uku da suka wuce a baya, hatta mahaifiyarka a lokuta daban-daban akan ga bidiyon ku tare tana cewa kai mabiyayya, ka bi shi, saboda watakila ta gamsu, ta yadda da cewa ya yi maka abin da uba ne yake wa ɗansa. Ya girma gwamna, idan ka bijirewa wannan bawan Allah ya zama inda ya ce a yi daban, kai kuma ka zaɓi akwai abin da kake ganin ya fi wanda ya haska. Gaskiya mai girma gwamna, zan iya cewa a tarihin siyasa ta Najeriya wanda zai nuna asalin, wato ba na son ambaci kalmar butulci saboda ta yi nauyi akan gwamna na.
Amma a babin misali, dan zancen ya fito fili, to zai zama a butulci a siyasa mutum ba zai iya kawo makamancinsa ba. Ganduje ma, wanda kafaɗa da kafaɗa suke tare da Kwankwaso, tare suka taso, abokai ne, tare ma aka yi nasarar, ba wanda zai ce shi ya haifi wani. Amma saboda kawai Kwankwaso ya ba shi takara, wanda lokacin da zai ba shi takara dama yana da babban matsayi, domin shi ne lamba biyu. Lamba biyu dan ka ba shi takara, dama ba kai ka haife shi ba, kawai dai kai ne sama da shi, lallai kai makara. Amma Ganduje ma da ya juya mutumin nan baya, an ce ma butulu, wanda kai mai girma gwamna kana cikin masu ce ma butulun. Kai jama'a, mai girma gwamna, kana cikin wanda suka kira Gandujen da butulu, tare da cewa ka san Ganduje sannan aka ba shi takarar gwamna dama ba a cikin 'yan kallo yake ba, dama ya zo ƙololuwar sama don ya zo matsayin mataimakin gwamna, amma ka ce ma butulu, da kai cikin masu faɗa ma butulu, muci amana. An taimake amma ya zo iya. Ya girma gwamna, kai fa a cikin 'yan kallo kake, 'yan he kunyi in an kwatanta da wancan. Ya ɗauko ka ce ka zama gwamna, aka kada kai, za a baka takara, ba za a yi kaza ba. Ya girma gwamna, mutumin nan ya iya abin da zai iya, ko ɗansa ne Mubarak, iya abin da zai maka kenan, ka ci mulkin nan. Aka tafi kotu, duk kowa gani aka yi. Abuja ma, mai girma gwamna, duk inda ake kurɗa kurɗa a Abuja, in dai ta 'yan siyasa ce ba ta zuwa tasha ba, shi ya nuna ma yadda ake shiga Abuja. To mai girma gwamna, kai da ya ɗauko daga cikin, idan Ganduje ya zama butulu, wanda dama babban mutum ne aka ba shi takara, kai da aka ɗauko ka daga cikin 'yan kallo ka zama gwamna, mai girma gwamna, idan ka juya mutumin nan baya, to kai kuma wanda suna za a kira ka da shi? In aka kira ka da butulu, zai zama sunan kamar yayi ma kaɗan. A adalci, ina kwatantawa ne a adalci, shi yasa na ce kwata-kwata abin yayi muni. Mai girma gwamna, kai mutumin kirki ne, kuma ka yi ayyuka na alkhairi. Mafi girman uzurin da mutane suke bayarwa shine su ce shi yake baka umarni. To kenan amsar da za mu ba su a nan masu wannan maganar, to kenan da umarnin Kwankwaso kai nasarar ayyukan da kai zuwa yau a shekara 3, to kenan umarnin na abu ne mai kyau. Idan ba haka ba, idan umarnin Kwankwaso ba abu ne mai kyau ba, to mai girma gwamna, yanzu idan yan adawa sun ce a shekara 3 nan ba kai komai ba, ta'adi kai a Kano, sun yi gaskiya kenan? Zai zama sun yi gaskiya. In kuma ka yadda cewa a shekara 3 nan ka yi abin da gwamnonin baya ma ba su yi ba, to me cewa umarnin Kwankwaso kake bi kenan? Umarnin Kwankwaso ne ya haifar da wannan nasarar. Ya girma gwamna, a duba al'amarin nan, a duba al'amarin nan. Na san wannan magana ce mai nauyi, kuma marasa sana'a masu matacciyar zuciya ba za su fahimce ta ba. Sai ba abu da zan faɗa na biyu, idan abin da mutane suke faɗa akan Kwankwaso zargi na gaske ne, cewa yakan hana gwamna kowace irin dama, komai shi zai ce a yi, ɗan takara a ciyaman kamsula shi zai fitar Kwankwaso, gwamna ba zai iya komai ba sai da izininsa. To a nan tare da girmamawa muna gaya jagora, ko shakka babu wannan zai iya zama kuskure. Duka yau duka gobe yakan sa baƙin ba'audini tawaye. Ko ɗan da ka haifa ne, ko shakka babu idan ka matsa mata da yawa, wata zai yi ƙoƙarin bijire ma. To dole sai an yi taka tsantsan da wannan, sai an kula da wannan. Amma dai 100%, 100% ni ina ganin cewa Kwankwaso iya da cikakken iko na ya ce da Abba, jiya na yi tunani da daddare, na ga abin da ya fi dacewa a siyasar mu kawai ka ajiye kujerarka kafin ta ka ta ƙare. Idan Kwankwaso ya gaya wa Abba haka, na zata Abba zai ajiye, haka ne ya kamata. Tare da wannan, tunda ni yanzu ban da jam'iyya, ba wata siyasa nake goyon baya ba, ruwana. Asali ma ni wahalar da newa Kwankwasiya na yi Kwankwaso har gaban Kwankwaso an kai bai taimakon da komai ba. Jahula kawai ya samun yadda ka san an kai ɗan ɗinya gabansa. Ni ba magana Kwankwaso nake ba, ina magana ne na abin da na fahimta na gaskiya. Mai girma gwamna, idan akwai wani dalili Uzuri mani'i wanda baka iya fitowa ka faɗa a fili sarahan ba shine yasa zaka rabu da Kwankwaso, wanda kuma dalili ne karɓaɓɓe dan ba mu sani ba ne. To muna fatan Allah ya yafe mana, kuma ina tabbatarwa da mai girma gwamna duk sanda ya aikin alkhairi zan yayata. Ko na san dalilin sa na rabuwa da Kwankwaso ko ban sani ba, abin da ya ɗaukar wa kaina kenan, tunda ni ɗan midiya ne, ina da mabiya, saƙo na yana zuwa. Duk wanda ya aikin alkhairi a kowace jam'iyya yake zan yayata, inda kuma i kuskure kowa ya zan fito a midiya da damar da constitution ya bani in ce nan gurin ina ganin kuskure. Da haka mai girma gwamna, ni ba ni da matsala. Asali ma idan kai hanyar Minjibir da Ungogo, ni a guna ba a taɓa gwamna mai mutuncin ka ba, in dai zan so kaina. Ni dan Minjibir ne, tun ina gana taya ake magana wannan hanyar. In kai wannan hanyar ni ka sallame ni, kuma Kwankwaso ma bai mun abin da kai mun ba. Amma dai abin da na faɗi shine gaskiyar abin da na fahimta, ita ce gaskiya, ita ce gaskiyar magana. Don haka muna ba da shawara mai girma gwamna ya duba, idan ya an ga kuma inda aka sa gaban na rabuwan akwai wani dalili da aka kalla wanda ba mu sani ba, to wallahul musta'an. Wannan muna magana ne kan abin da ya bayyana gare mu. Kuma in mai girma gwamna ya yi aiki na alkhairi zan ci gaba da yayata ka wanda nake yi a feji na. Ba magana nake akan lalle wani ɗan aƙida ko ni ba ɗan aƙida Kwankwasiya ba, yana a mata ko na kare Kwankwaso. Asali ma ni na kowa ya san na ba da gudunmawa 100% a cin zaɓen Abba a midiya. Ba ka irga 'yan midiya 30 a jihar Kano kakab ba ni a ciki ba, ba masu ubangida ba dai wanda suke aikin gaske babu irina. Amma ko gwamna ko Kwankwaso ba wanda ya taimake ni da ko da wayar da zan sa data. Dan haka ina faɗin abin da na fahimta ne. Kwankwaso har gabansa an kai ni, hula kawai ya samu, yanda ka san ɗan ɗinya haka, ɗan ɗinya ne baya rayuwa sai da hula. To ni hula kawai ya samu, har Abuja aka kai ni guri. In aka ce Kwankwaso marowaci ne baya taimako, ni ma zan ce ni ma shaida ne, amma ba zai hana in faɗi gaskiya ba, ba zai hana in faɗi gaskiya ba. Shine gaskiyar abin da na fahimta. Assalamu alaikum.